To alhamdulillah, kullum Jamhuriyar Musulunci al'amuran ta ƙara ci gaba suke yi. Wannan kaɗan da kuke gani daga tsaro da Jamhuriyar Musulunci take ƙoƙarin ƙarawa a cikin tafkin Hormuz. Wannan shine nuclear submarine. Kowa a duniya ya san menene nuclear submarine. Wannan shine submarine na farko. A da submarine da Iran take da shi submarine ne ɗan ƙarami wanda ma ba shi da matuki a ciki, daga ofishi ake tuka shi, ba za a iya shiga ciki ba. Amma yanzu ta nuna irin ikon da take da shi, ta ƙirƙiri first nuclear submarine ɗinta. Submarine da kuka sani ne yana iya tafiyan dogon zamani na har abada ma, kusan ma al'umma suke tunani zai iya tafiya har abada, saboda ana amfani ɗin shi ne da makamashin nukiliya. Wannan shine submarine na Iran na farko. To a yau ake gabatar da shi, ake danna shi cikin ruwa. Daga nan kuma Navy za su fara tsaro da abubuwa kamar da sojoji suka saba a sassan duniya. Wannan ci gaba da Jamhuriyar Musulunci take samu ci gaba ne kaɗai da yake zuwa daga cikin ikon Ubangiji. Yadda Jamhuriyar Musulunci ta tara makiya musulmai da Kiristoci a sassan duniya, Allah ne kaɗai ya san dalilin da yasa yake ta sa ƙasar take ci gaba. Amma gashi bakin cikin ake mata, maimakon ta ci baya sai take ci gaba. Kuma Ubangiji sai ya ware ta ta zama kamar kusan ita ce super power ta cikin ƙasashen musulmai gabaki ɗaya, duk da cewa ita ce super power. Amma to kasancewa an ware ta, bakin ciki da ake mata da hasada ake mata, sai kuma Ubangiji ya zaɓe ta, yake ɗaukaka ta fiye da yadda al'umma suke gani. Su sauran ƙasashen Laraba da ƙasashen musulmai, yayin da suke zama karnukan Yahudawa, ita kuma a lokacin take yaƙi da wannan abu. Yanzu Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ce kaɗai ƙasa wacce za ta kira kanta ƙasar musulmai, wacce take da 'yanci nata na kanta, wacce ta bar ko ta ƙi barin kowa ya zo ya mata katsalandan ko ya gaya mata me za ta yi ko me za a yi kwata-kwata. Kaf ita kanta ko Saudi Arabia da muke ji da ita, ƙasashen musulmai suke ji da ita, sai abin da Yahuda suka ce mata ko sai abin da Kiristoci suke mata take, ba ta bin ra'ayin kanta. To Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ce ƙasa wacce ma ta cancanci ta cewar kanta Jamhuriyar Musulunci. Allah ka ci gaba ɗaukaka Jamhuriyar Musulunci, amin. Kada ku manta fa ku sharing, ku sharing fa a yaɗa al'umma tafi dan saƙon ya dinga tafiya inda ya kamata. Ku sharing, ku sharing.
Kai, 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 Iran, dan Allah ku ƙyale shugaba Trump na Amurka ya sarara mana. Akwai haukata mutumin nan wallahi. In kun fito, in ya fito ta nan sai ku fito ta nan. Shi yana so ne ya nuna ma duniya ya fi ƙarfin kowa. Ku ƙyale shi dan Allah. Kun san me ke faruwa yanzu? Jiya shugaba Trump na Amurka, lokacin da yake kaddamar da cewa Amurka za ta sa ma Iran wani mummunan takunkumi na karya tattalin arziki da ba a taɓa gani ba a duniya, a ƙarshen jawabin shi sai ya fito sai yake cewa Amurka za ta kaddamar da mashigar Hormuz a matsayin mallakin ƙasa ne na Amurka nan da ba da daɗewa ba. Haka ya faɗa. So, ya faɗi maganan kenan, bayan wurin awa 2 zuwa 3 sai aka yi fira da wani daga cikin mai baiwa shugaban addini na ƙasar Iran Ayatollah Mustapha Khamenei shawara ta ɓangaren harkokin soja da ake ce ma General Muhammad Reza Naqdi. Shi kuma ya fito ya ce muddin Amurka ta yi declaring ɗin Hormuz matsayin mallakin ƙasarta, wanda ya san ba mai yiwuwa ba ne, to su kuma za su ƙaddamar da Bahrain a matsayin ƙasa ce mallakin ƙasar Iran. Kun san asali daman Bahrain a Iran take, ta ɓalle ne. To kun san me haka yake nufi? Ashe kashi 70 na kamfanoni na arzikin ƙasar Bahrain, kashi 70 mallakin Amerikawa ne. Amerika ta samu wani entity ne a yankin a matsayin kawai ƙasa ce, amma kuma ita ce gudanar da shi Bahrain. To yanzu me ke faruwa? Bayan Muhammad Reza Naqdi ya yi wannan maganan, yau da safe ɗaya daga cikin manyan jami'an gwamnatin Amurka ya fito ya ce, kai, shugaba Trump fa wasa yake yi. Wallahi wai wasa yake yi. Cewa zai kaddamar da mashigar Hormuz a matsayin ƙasar Amurka. Iran kar su ɗauka da gaske ne, wallahi wasa yake yi. Su ba haka suke nufi ba. To me haka yake nufi? Kun ga kenan cewa Bahrain da Iran ta ce za ta kaddamar a matsayin ƙasar Iran ba zai yiwu ba kenan. Lai su fito sun
To fa, shin kun san sabon abin tashin hankalin da ƙasar Amurka ta sa a wannan mashigin na Hormuz? Sannan kun san babban abin mamakin da Iran ta fito da shi a wannan mashigin ita ma domin gwabzawa? Bari mu fara da batun Amurka domin tabbatar da wannan ganuwar karfen, wato steel wall da Donald Trump ya kafa a wannan mashigin na Hormuz. Sojojin Amurka sun fito da wata sabuwar rundunar jiragen ruwa wanda suke kira da Ghost Fleet, wato rundunar fatalwa. Abin da yasa ake kiranta da rundunar fatalwa, wannan jiragen babu matuki ko guda ɗaya a cikin su, suna aiki ne da zallan artificial intelligence, sannan kuma da kyamarorin hangen nesa masu masifa ƙarfi. Kun ga kenan babu batun bacci ko kuma cin abinci. Sannan kuma za su iya gano duk wani kankanin jirgi daga nisan mil 50 daga inda suke, sannan kuma su harbo shi nan take da makamai masu linzami kafin ma ya kawo musu hari. Wannan rundunar da Amurka ta fito da ita a wannan karan fasaha ce wacce ta tsaya kowa a duniya. Amma fa ku tsaya, duk da wannan tarin fasahar na Amurka, dukkan mu mun san cewa ƙasar Iran Ba kanwar lasa bace a fannin dabarun yaƙin sunkuru, wato abin da ake kira da asymmetrical warfare. Ƙasar ta Iran ta shahara wajen amfani da ɗaruruwan ƙananan jiragen ruwa masu masifar gudu akan teku, wato abin da suke kira da speedboat. Babban haɗarin waɗannan ƙananan jiragen ruwan na Iran, suna kai hari ne a lokaci guda, gungu guda, tamkar ƙudan zuma, gami da binne nakiyoyin ƙarƙashin teku, wato abin da ake kira da sea mine. To amma abin tambaya anan, shin kuna ganin cewa wannan tsibbin na Ghost Fleet da Amurka ta fito da shi zai iya dakatar da wannan haukan ƙananan jiragen ruwan na ƙasar Iran? Wa kuke tunanin zai yi nasara a cikin su? Sannan da ƙarshe, game da batun PalmPay da nake yi kwana 2 nan, wanda nace sun dawo da wannan tsarin nasu na baya wanda suke bada offer 20,000, 10,000 ko kuma 5,000. Kowa ya san me fara, amma yanzu sun zo da sabon salo. Shine nace duk wanda yake da buƙata zai iya min magana ta DM. Na ga mutane suna min magana ta comment, ba zan iya sa namba na WhatsApp a comment section ba. Kamar magana ta DM, zan tura maka da namba na WhatsApp, sai in tura ma da link ɗin ta can. Idan kana da buƙata, sai in gaya ma yadda zaka buka ciki. Amma dai kamar yadda na gaya muku, ba wai daga ka buɗe za su baka wannan kuɗin ba. Akwai sign up bonus da suke bayarwa 5,500. Wannan sai dai ka amfani da shi a cikin manhajar, ba za ka iya cire su su zama kuɗi ka kashe ba. Amma wanda ake cirewa ka kashe ya zama kuɗi, wannan ne sai ka ɗari musu wani abu da suke buƙata su ma PalmPay ɗin kafin su baka wannan offer ta 20,000 ko 10 ko 5,000. Wani ma ba sa bashi, ya danganta. Idan kana da buƙata, kawai ka je na DM ɗina ka rubuta min PalmPay, ba doguwar magana, ni kuma zan tura ma da namba na WhatsApp, sai mu je mu magana a can. Amma in za ku ringa min magana ta comment, gaskiya ba zan iya sa namba na a comment section ba. Sannan yau Juma'a, kada a manta da salati ga fiyayyen halitta. Kuma wanda bai samu damar karanta Suratul Kahfi da safe ba, zai iya daurewa ya karanta da daddaren nan. In zaka iya ka karanta complete surar, an fi so. Idan kuma ba za ka iya ba, za ka iya karanta ko da ayoyi 10 ne na farkon wannan surar, yana da matuƙar falala sosai. Daga ƙarshe, kada ku manta da shirin na wannan bidiyon. Ni ne naku Official yake, ko kuma ku ce Farfesa yake ma ku a bidiyo.
To fa, 'yan Najeriya da dama daga kudancin Najeriya sun zo suna Allah wadai da abin da mutumin ne zo yana ɗora a social media. Wanda kuke gani ba kowa ba ne ba illa sunansa Tom Tom, dan nahiyar Turai ne, ya zo cikin arewacin Najeriya.
Wata sabuwa, in ji 'yan caca. Wani sabon yaƙi na ƙoƙarin ɓarkewa a Gabas ta Tsakiya. Ana so a yi ma shugaban ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara irin abin da aka yi ma wasu shugabanni na Iraki irin Saddam Hussein da sauran shugabannin ƙasashen Larabawa, a sa su su yaƙi 'yan uwansu, daga baya a zo a yaƙe su. Me ke faruwa? Iran ta bankaɗo wani shiri kuma da lalata shirin na yunkurin shiga yaƙi da shugaban Siriya yake yi, zai kai ma Lebanon hari ma ƙungiyar Hezbollah. A tsarin tun kwanaki shugaban Trump na Amurka ya ce yana kira ga Siriya ta shiga yaƙi da Hezbollah, tunda Isra'ilan da alama abin bai yiwu ba. To yanzu me ake so Siriya ta yi? Ana so idan Siriya ta shiga yaƙin, za ta kai hare-hare Lebanon, sai ta ƙaddamar da cewa biranen Baalbek da birnin Tripoli na Lebanon mallakin Siriya ne. Already Isra'ila ta mallake yankin Tuddan Golan na ƙasar Siriya, sannan kuma daga wasu yankuna na kudancin Lebanon ta ce ta ƙwace ko ta aje sojojinta a nan. To za a mai da Lebanon ta zama 'yar ƙaramar ƙasa. To Iran ta bankaɗo bayanin. Iran ba wai Siriyan ta gargaɗa ba, ta gargaɗi Saudi Arabia, Iraki, Qatar da Misira, sai Turkiya. Ta gaya musu muddin aka sa shugaban ƙasar Siriya ya kai hari Lebanon, to za ta yi raga-raga da Siriya. Ta ce kuma banda raga-raga da Siriyan, ita ma za ta gutsutsura Siriya, za ta tada hankali a Siriya. Suna gargaɗin shugaban ƙasar Siriya kai ya zama puppet ma shugaba Trump da Netanyahu. Tsarin kenan.
To fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan mashigin da ya na tsakanin Iran da kuma Amurka, domin kuwa akwai babban tashin hankali. Idan har ba ku san me yake faruwa a wannan safiyar ta Asabar 15 ga watan August ba, to lallai ku tsaya ku saurari wannan bidiyon. A yanzu haka nan da muke magana, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha alwashin cewa nan ba da jimawa ba zai mayar da wannan mashigin na Hormuz ya zama wani yanki na mallakar ƙasar Amurka baki ɗaya. Ma'ana kenan za su tashi daga masu matsaran gurin, zai koma mallakin ƙasar Amurka ma baki ɗaya. Sai dai fa amma ƙasar ta Iran bata ja baki ta yi shiru ba bayan jin wannan mummunar barazana daga gurin shugaban na ƙasar Amurka. Domin kuwa mataimakin ministan harkokin wajen ƙasa, wato Kazim Gharibabadi, ya mayar wa da Trump martani mai zafi, a inda ya shaida Trump din cewa ba fa za a iya ƙwace mashigin ruwa da rubutun intanet ko kuma surutun yaƙin neman zaɓe kaɗai ba. Sannan ya jaddada cewa Iran ce kaɗai ke da ikon buɗe ko kuma rufe wannan mashigin na Hormuz, ba wai Amurka ba. Wannan shine a taƙaice abin da yake faruwa a wannan safiyar ta Asabar tsakanin Amurka da kuma Iran. Amma da ƙarshe, shin kuna ganin cewa Trump zai yi nasara da wannan karfa-karfa da yake neman yi wa Iran a wannan mashigin na Hormuz? Yawwa, sannan kuma game da wanda suka yi min magana jiya akan wannan batun na PalmPay, suka ji ni shiru, sun min magana a WhatsApp sun ga ban yi reply ba. Da Allah ina neman afuwar ku, sakamakon gaskiya jiya bana jin daɗi, ni kaina ban san inda kaina yake ba. Amma dai yau in Allah ya duk wanda yake da buƙata zai yi min magana, sai mu ci gaba da inda muka tsaya. Ga wanda kuma bai san akan me nake magana ba, dama kwana 2 ina yin magana akan PalmPay ne. Ɗan shekarun baya kowa ya san PalmPay sun ringa bada wannan 20,000 20,000 na Winbic ko kuma 10,000. To amma yanzu sun zo da wani sabon tsari ne wanda suke bada offer ga sabon account. Suna bada offer ta 20,000, 10,000 ko 5,000, wani ma ba sa bashi. Ni ina ɗaya daga cikin wanda nake yi wa mutane guiding yadda ake amfani da PalmPay ɗin a ringa cire wannan kuɗaɗen. Amma fa kamar yadda na faɗa, ba daga ka buɗe zaka samu wannan kuɗin ba. Idan har an duba an ga wace irin offer suka baka, da akwai abin da za su ce ma ka yi kafin ka iya cire wannan kuɗaɗen. Bayan kuɗin da zaka cire ya zama kuɗin da zaka iya kashewa, da akwai sign up bonus 5,500 da suke bayarwa, amma wannan a iya cikin manhajar kawai zaka yi amfani da shi. Don haka, kamar yadda na sha faɗa a bidiyoyi na baya, idan har kana da buƙata, kawai ka shiga DM ɗina ka rubuta min PalmPay in har daga TikTok kake kallo na. Idan kuma daga Facebook kake kallon wannan bidiyon, ka je gurin da ake rubuta message a tura mutum samu irin su Messenger, kawai ka shiga ka rubuta min PalmPay, ni kuma zan yi accepting. Idan har ka tura min, zan tura ma da WhatsApp number ɗina, sai mu ci gaba da magana a can, nuna ma yadda ake. Daga ƙarshe, kada ku manta da shirin wannan bidiyon. Ni ne naku Official yake, ko kuma ku ce Farfesa yake ma da ku a bidiyo na.
Duniya na tsaka da wani gagarumin sauyi mai fuska biyu, inda ƙarfin fasahar zamani ke taho mu gama da jarumtar ɗan adam a halin yanzu. A gefe guda, muna fuskantar wata sabuwar gagarumar juyin juya hali a fagen daga, inda ba yawan dakarun soji ko yawan tankokin yaƙi ne abin tinƙaho a yanzu ba. Fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato AI, da tauraron ɗan adam da makaman hasken leza ne a yanzu ke ƙwace ragamar yaƙi tare da sauya fasalin yadda ake fafatawa a duniya. Masu sauraro, a yau fasahar na'urori da sabbin makamai suke ƙoƙarin mallake fagen daga a yanzu. Amma bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye domin mu fayyace muku abin da ke faruwa daki-daki.
Masu sauraro, tsawon shekaru da dama da suka gabata, manyan ƙasashen duniya masu ƙarfin faɗa a ji sun jima suna tseren ƙera makamai masu linzami masu dogon zango, jirage marasa matuƙa masu tsananin gudu da manyan jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙi gami da bama-bamai masu tsananin ƙarfin gaske. Sai dai kuma a yanzu tsarin wannan gasa yana canzawa a hankali. A yau, 'yan daloli kaɗan ne za su iya yin barazana ga makaman da suka kai darajar miliyoyin daloli. Na'ura mai ƙwaƙwalwa kuwa, wato AI, za ta iya gano abin da ake son harbawa cikin ƙanƙanin lokaci fiye da yadda tawagar mutane za su iya. Tauraron ɗan adam kuwa na iya sa ido kan zirga-zirga daga ɗaruruwan kilomitoci a sararin samaniya. Makamin haske na laser kuma zai iya kakkaɓo jirage marasa matuƙa, wato drones, ba tare da an yi amfani da wani makami mai linzami ba. Hakan nan makaman da suke gudun da ya wuce na sautin murya, wato hypersonic, na iya tsallake ɗaruruwan kilomitoci a cikin 'yan mintuna kaɗan. Wanda waɗannan duk da na irga muku ba wai wani tunani bane na fasaha da ke rubuce akan takarda. Tuni wannan fasahar ta fara aiki, ta shigo filin daga, kuma an fara ganin ƙarfinta a cikin wasu yankunan da ake fafatawa a halin yanzu. Amma ainihin abin lura shine gagarumin sauyin ba wai yana faruwa bane a jikin kowanne ɗaya daga cikin waɗannan makaman. Sauyin na faruwa ne a lokacin da waɗannan fasahohi suka fara aiki da juna a lokaci guda. Misali, tauraron ɗan adam a yanzu zai iya gano barazana, shi kuma tsarin fasahar artificial intelligence, wato AI, ta sarrafa bayanan, jirgi mara matuki kuma ya bi abin harin, tsarin yaƙin fasahar sadarwa, wato electronic warfare, ya rikitar da abokin gaba, sannan a harba makamai kai tsaye domin ya yi barna. Wanda idan kun fahimta, masu sauraro, wannan shine ya sauya ma'anar samun rundunar soja mafi ƙarfi a yanzu. Mallakar mafi kyawun makami kaɗai ba zai isa a yanzu a ce maka kai ne mafi ƙarfi ba. Kana buƙatar sanin abin da ke faruwa, ka sarrafa bayanai cikin gaggawa, sannan ka yi amfani da wannan bayanin wajen ɗaukar mataki nan take. Wanda wannan dalilin ne yasa duniya a yanzu ta shiga wani sabon tsarin tseren mallakar makamai, sannan manyan fasahohi bakwai da ke jagorantar wannan tsari a yanzu ke ɗaukar hankalin duniya. Kuma wannan za mu duba a cikin wannan daren. Abu na farko shine fasahar AI, wato artificial intelligence. Wannan fasaha a yanzu tuni ta fara sauya yadda rundunar sojoji ke yanke shawara a fagen daga da ikon sarrafa dubban bayanan soja a lokaci guda, sannan kuma ta taimaka wajen gano barazana da kuma inda za a kai hari cikin gaggawa. Bari mu ɗan baku ƙaramin misali. Ƙasar Amurka ta jima tana amfani da wani shiri mai suna Project Maven, wanda wannan wani tsari ne na AI wanda ke tantance hotunan soji domin taimakawa wajen gano abubuwan da ake son kai hari a kansu. Ƙasar China ma ta kera irin nata irin tsarin na sadarwar, haka ma India ta kera wani tsari da ake ce masa Akashdeep, wanda wannan wani tsari ne da ke haɗa radars da kuma tauraron ɗan adam a sararin samaniya waje guda domin yin aiki tare don gano yadda fagen daga ke kasancewa a cikin hotuna. Babban amfanin wannan tsarin shine sauri. Duk ɓangaren da ya fara gano barazana sannan ya fahimce ta shine zai fara ɗaukar mataki tun kafin ɗayan ɓangaren ya ankara. Fasaha ta biyu kuma ita ce tawagar jirage marasa matuƙa, wato drone swarms. Tuni waɗannan jirage suka sauya yanayin yaƙi a wannan zamanin. A yanzu mataki na gaba shine yadda za a riƙa sa ɗaruruwansu suna aiki a lokaci guda, tawagar jiragen da za ta iya raba ayyuka tsakaninsu, inda wasu za su zama aikinsu kawai bincike ne, wasu kuma toshe na'urorin abokan gaba, yayin da wasu kuma ke kai hari. Sannan a yanzu haka wasu ƙasashe sun fara sanya musu fasahar da za ta haɗa kansu su yi aiki ba tare da ɗan adam ba. Wannan zai ba wa kowanne daga cikinsu damar tunani, ya haifar da babbar matsala ga dakarun tsaron sararin samaniya. Za a iya amfani da makami mai linzami da ya ci ɗaruruwan dubban daloli domin harbo ƙaramin jirgin da bai wuce darajar 'yan dubban daloli ba. Wanda wannan a yanzu mun gan shi a zahiri a yaƙunan da ke faruwa a Ukraine da kuma Iran. Sai kuma fasaha ta uku, wanda ita ce makamai masu linzami masu sauri, wato hypersonic missile. Waɗannan makamai an kera su ne musamman domin yin sauri. Suna tafiya ne da gudun da ya ninka sautin murya sau biyar ko ma fiye da haka. Amma ba gudu ba ne kawai makaminsu. Suna iya karkata alakarsu ko canza hanya a lokacin da suke sararin samaniya. Wanda hakan ya sa suke zama abu ne mai matuƙar wahala a iya gano su, idan ma an gano su a iya kakkaɓe su. Wanda a yanzu haka ƙasar Rasha ta fitar da irin nata irin su Kinzhal da kuma Afghan. China kuma ta ƙaddamar da nata makamin mai suna DF-17.
Amurka kuma tana aikin kera nata wanda aka yi wa lakabi da Dark Eagle, gami da wani tsari na kai hari cikin gaggawa da ake sanya wa makamin. Sai kuma fasaha ta huɗu, wanda ita ce yaƙin da yawancin mutane ba sa iya ganin isowarsa, wato yaƙin kwakwalwar na'ura, electronic warfare. Wanda yanzu, masu sauraro, yawancin rundunonin soji na zamani sun dogara ne kacokan kan siginar sadarwa ta rediyo, wanda wannan fasaha ita ce ke ɗauke da alhakin hanyoyin sadarwa, bayanan rada, nuna hanya, har da yadda za a yi wa makamin jagora. Wanda ya zama da zarar an toshe wannan siginar sadarwar, nan take ake makantar da rikakkiyar rundunar soji ta zama abin hari ga abokin gaba ba tare da ta iya taɓuka komai ba. Rasha ta gina wani tsari na musamman wanda ta kira da Karasuka domin ƙaddamar da irin wannan aikin. Ita ma Indiya ta kera nata wanda ta raɗa masa suna Himshakti. Wanda duka waɗannan wasu tsaruka ne da aka kera su domin yin yaƙin ƙwaƙwalwar na'ura a yankunan da ke da haɗari sosai a filin daga. Wannan kuma ya kawo mu ga fasaha ta biyar, wato yaƙin tauraron ɗan adam. A yanzu, masu sauraro, fagen daga na ƙara bazuwa har zuwa sararin samaniya. Tauraron ɗan adam suke da hanyoyin sadarwa da nuna hanya, hotuna, gami da gargaɗin isowar makamai masu linzami. Da zarar an gurgunta su, ƙasa na iya rasa wani muhimmin ɓangare na tsarinta na sadarwa. Ƙasashe da dama a yanzu suna haɓaka dabarun kaiwa tauraron ɗan adam hari a tarwatsa shi a sararin samaniya. Don haka yanzu sararin samaniya ya zama wani babban ɓangare na fagen daga. Sai kuma fasaha ta shida, wanda ita gaba ɗaya tsarin yaƙi take ƙoƙarin canzawa baki ɗaya, wato hasken leza wanda ake kira da laser weapons. Gagarumin hasken leza a yanzu na iya lalata abin da aka yi niyyar harbowa a sararin samaniya na makami mai linzami ko kuma jirage ba tare da an harba wani makami da zai je ya tarar da shi ba. Wanda wannan ya zama wani abu ne mai matuƙar amfani, musamman idan yaƙi ya ƙunshi gungun jirage marasa matuƙa masu arha. Amurka ta gwada nata mai suna Helios, wanda wani tsari ne na hasken leza mai ƙarfin gaske da aka kera shi musamman don yin amfani da shi akan jiragen ruwan yaƙi. Isra'ila ma ta haɓaka nata mai suna Iron Beam, ita kuma Burtaniya tana kera nata da ake kira da Dragon Fire. China ma tana da nata wanda ta kaddamar da shi a shekarar ta gabata. Haka ma India tana kera nata mai suna Durga 2, wani makamin leza mai ƙarfin kilowatt 100 da ake kerawa domin bawa dakarun sojin India. Fasaha ta bakwai, wadda kuma ita ce ƙarshe, ita ce wanda ake kira da cyber weapons. Wannan wata fasaha ce wanda wasu 'yan tsirarun mutane a cikin ɗakuna masu duhu ke gudanar da ita. Harin yanar gizo a yanzu zai iya shafar rumbun bayanan soji da hanyoyin sadarwa da kayayyaki, har ma da muhimman gine-gine da cibiyoyi. Wanda hakan duka zai iya faruwa ba tare da an harba ko da makami guda ɗaya da ake gani ba. Harin yanar gizo na Stuxnet wanda Amurka da Isra'ila suka kaddamar ya nuna yadda abin zai iya faruwa a zahiri. Wannan aiki sun yi amfani da shi domin kai hari kan shirin kera makaman nukiliyar ƙasar Iran, harin da ya rikitar da na'urorin ma'aikatar sannan ya yi barna a zahiri. Sai dai masu sauraro, tambaya a yanzu shine, shin duka wannan me yake nufi? Masu sauraro, a zahiri babu ko guda ɗaya daga cikin waɗannan fasahohi guda bakwai da za a iya amfani da shi shi kaɗai a ci nasarar yaƙi. Babban ainihin makamin dai shine nasarar na'urar kanta. To amma ko shi ba za a iya cin nasara da shi shi kaɗai ba. Sai dai duk ƙasar da ta haɗa irin waɗannan abubuwa guda bakwai a fagen dagar zamani, to tabbas za ta yi zarra a fagen daga. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Yau 15 ga watan 8 shekara 2026, yayin da muka hango a jiya Saudi Arabia tana shan wuta daga hannun Yemen, yayin da Yemen ta kai wasu munanan hare-hare kuma ta yi nasarar tarwatsa. Duk da yake mun sani Saudi ƙasa ne mai tsarki wanda shugabancin ne ya zama sai a hankali. 'Yan ƙasan mutanen ƙwarai ne, amma shugabancin sun zama Saudi US, kuma sun zama waɗanda ake haɗa kai da su don a cutar da al'ummar musulmai. Ya kamata su zama su ne uwa, uba, ƙauna, 'yan uwa masu kare haƙƙin duka musulman duniya, amma sun yadda wannan role ɗin shugabancin ne ke magana kenan, ba al'umman ba. Saboda haka Allah ya ganar da su, Allah ya shirye su.
Yemen, 'yan Houthis kenan, sun tarwatsa wani jirgi guda biyu wanda ya kwaso makamai yake son ya ba wayannan 'yan tawayen da Saudi ta kirkira domin ta yi amfani da su, kamar yadda takwaransu Saudi US suke amfani da ire-iren wayannan ƙungiyoyin da su da haramtaccen ƙasar mamaya. To ta sa makaman ta sawa a cikin ruwa su biyo su kawo masu. 'Yan Houthi sun tarwatsa su, sun tada su aiki. Sun sani ba su iyawa, to suna son su yi amfani da 'yan ta'adda da za su kirkira a cikin kasanka saboda su taimake su su yaƙi da kai. Shine za ga an samu rabon kai kamar yadda kuka ga mana fama. Tsaya ku ji wani abu. An kawo ma Oga Tarif Oga Sanction labarin ga yanayin yadda sojojin ruwan Abraham Lincoln suka kasance, wasu suna son su tuma su yi kunan bakin wake. Sai ce wai shi ba ya biya su ba ne kawai su ji daɗi su yi menene, ya biya su ne saboda su yi masu aiki. Ka rubuta mini a ƙasa, idan ɗanka na ciki ba za ka sa ya yi resigning ya ba aikin soja ba? Rubuta mini ƙasa ko ya kake gani, ko idan ke ne mijinki ya kasance cikin irin wannan wurin, ko ƙaninki ko yayanki, yaya lamarin zai kasance? Oga Tarif Oga Sanction ya yi nasarar kai Saudi ya baro yayin da ya nuna cewa yana son su ci gaba da yaƙi saboda ya diverting attention na mutane. To ban san wanda ya ƙara ba su shawara ba suka je suka ƙara kai ma Yemen hari. Yanzu ga Yemen nan ta mai da ƙasar Saudi wurin wasan gwaje-gwaje na makama. Magana na gaskiya, duk wanda ya ba Bin Salman shawara na yin yaƙi da 'yan Houthi, su ba su da abin da za su yi hasara, su haka take gare su. Kun sani, na sani. Ita kuma Saudi tana da abubuwan da take hasara ko za ta yi hasara. Ban san wanda ya ba su shawara ba, ban san wanda ke zuga su ba, ko da ke ba sani su Oga Tari. Idan ba ku manta ba, sillan kirkiran ƙungiyar NATO shine North Atlantic menene da sauransu. So yau an waye gari wanda suka ce Article nawa ne ma, wai idan kai attacking ƙasa guda, kai attacking duka sauran ne. Amma mun gan su ba, mun neme su mun rasa lokacin da Jamhuriyar Musulunci take attacking so Oga Tarif Oga Sanction, lokacin da take galla take horar da 'yan haramtacciyar ƙasar mamaya. Mun gansu mun rasa, kowa ya gudu. So ya kamata duniya ta sani cewa duk wani haɗaka da kuka yi, in dai ba da ubangijinku ba ne ka tsaya kan gaskiya da sauransu, wallahi tallahi ba wani mutumin da zai kare ka lokacin da za ta tunkaro ka. Ai ka tsaya kawai kan gaskiya. Tare Oga Sanction ya ce ko da babu ƙungiyar NATO za su yi nasarar yaƙi da Jamhuriyar Musulunci. Ya ce kawai su dai ba za su manta ba yadda ƙungiyar NATO ta gudu ta ƙi taimakon ƙasarsu. Ina kaduranmu na nan, jahilai kidahumai, me ya ga tarif menene menene, ku zo ku ji mai ƙarhin duniyan ku yana kuka saboda an ƙi taimakon shi. Mai ƙarhin duniyan ku yana neman taimako daga wasu. Mai ƙarhin duniyan ku gashi nan an tura shi cikin keji, an samu an gudu da shi daga airport. Allah ku rubuta mini kasa kuji me kuke ɗauka Oga Tarif. Don Allah, Oga Tarif Oga Sanction ya ce nan ba daɗewa ba shi zai wallafa, zai kaddamar da cewa ruwan Strait of Hormuz na ƙasar shi ne, mallakan ƙasar shi. Ban san ko a ina. Abin dariya zai karewa, na rance da Allah ne. Mun hango Shedan Yahu ya kira UK da ƙasar musulmai wai ƙasar 'yan ta'adda. Allah ya isa muna. Sannan mun hango wani ex Mossad yana magana akan cewa wai Ingila ba wuri bane wanda Yahudawa za su zauna, za su fuskanci barazana. Kun san daga ka gane gaskiya, kai magana akan gaskiya, shikenan sai su ɗauki wani abu su laƙa maka, saboda ba su duniya ta riga ta waye, ta gane wa'annan mutanen. Sai a jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya ba mu yini lafiya, ya biya mana bukatunmu na alheri. Ubangiji Allah ya ɗagwara mu bisa kan maƙiyanmu. Ubangiji Allah ya sa maƙiyanmu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Na gode, na Musulmi.
Duk mutumin da ya yi yaudara, ya yi cin amana, bai kamata a ƙara zaɓen shi ba. Wannan Okolomon bai kamata a ce mutanen arewacin Najeriya su yi kuskure su zaɓe shi ba, saboda ya yi cin amana, ya yi yaudara. Ya kamata mutanen arewaci su gane cewa ba ƙaramin laifi ba ne yaudara. Duk mutumin da ya yaudari mutanenka, mutuminka, mutumin yankinka, zai yaudare ka, zai ƙara yaudaranka. Duk mutumin da ya yaudara ba a yarda da shi. Duk mutumin da ya ci amana ba a yarda da shi. Kar 'yan arewa Ku yi kuskure ku sake zaɓen wannan gwamnatin ka zo ka ce ka yi kuskure. In dai mutum ya yi yaudara, to kar ka yarda da shi, zai sake yaudaran ku. Kawai ya yi likimo ne, yana jiran lokaci. Ya kamata mutanen arewacin su gane, mutanen arewacin Najeriya su gane wayannan malamanmu, lokaci ya yi da idan sun yi magana, ba komai maganar su zamu yarda da shi ba. Eh, akwai maganar da sun faɗi mu mun san gaskiya ne, zamu yarda da shi. Akwai kuma maganar da malamin ka zai yi, a'a, watsar da shi zaka yi, saboda ka san son zuciya ne. A'a, wannan maslahan shi ne, ba maslahan jama'a ba ne. Duk wani malamin da ya ce maka a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, ba zai fito ya gaya maka cewa Bola Ahmed Tinubu nan ya yi aiki ba, Bola Tinubu nan ya kawo kaza ba, Bola Tinubu nan ya kawo tsaro ba, a'a, ya rage kuɗin mai ba, ya rage kuɗin taki ba. Ba zai taɓa kawo maka wannan magana ba. Amma abin da zai gaya maka shine, zai ce maka a zaɓi Bola Ahmed Tinubu saboda Muslim Muslim. Kuma shine ticket ɗin da aka wautar da tunanin musulmai, aka yaudari musulmai, kuma musulmai ake ƙara musu talle. Saboda abin da ake ba wa malaminka ba wai abin da gwamnatin ta yi ba yake duba, a'a, abin da yake samu. Yana so ya amfani da mambarinsa, yana so ya amfani da girmansa, yana so ya amfani da darajansa ya tallata abin da ba kwa so. A ka tambayi malami ka ce, to shin malam, tallata wannan mutumin da yake me ya mana? Za ka iya faɗin abin da ya yi? Ba abin da ya yi, saboda son zuciya da abin da yake samu. Na ji daɗi abin da Kwankwaso ya faɗi. Kwankwaso ya ce Sheikh Jingir yana tallata aljihunsa ne, yana tallata aljihunsa. Wannan shine gaskiya. Sheikh Jingir, ko ka yi ko ka so, yana tallata aljihunsa ne. Ya rantse da Allah, a wannan gwamnatin bai samu wani abu ba. Wannan gwamnatin ta ba shi fefa, wannan gwamnatin ya samu alheri a jikinta. Inda za a daina yi da shi, za ga ya fara zagin gwamnati. Wannan shine maganan gaskiya. So 2027 maganan maslahan mu ne mu matasa, you understand? Idan malamin ka, karka zage shi, karka ci mutuncin shi, amma in yayi ba daidai ba, ka watsar masa, ka ɗauki abin da ya fi, abin da zai kawo maka ci gaba, abin da zaka ji daɗi da kai da ƴan uwanka da jama'anka. Kar ka duba abin da zaka samu yanzu yanzu. A'a, ina zan samu kwanciyar hankali? Shin wannan mutumin me yasa ba a san shi ne? Yana da illoli da yawa. Na farko shine yana da ƙabilanci. Mutum ne wanda yake da ƙabilanci, mutum ne wanda bai da addini da ake cewa yana da addini, bai da addini. Mutum ne wanda bai damu da kawo ƙarshen tsaro a Najeriya ba. Mutum ne wanda ya ɗaga kuɗin mai daga 175 sanda ya kai shi kusan 1300. Mutum ne wanda yake karɓo bashi amma babu aiki a ƙasa. To gaya mana wani abun alheri da zaka yabe shi, babu. To me yasa zamu ƙara zaɓen shi? Shikenan, saboda ticket Muslim Muslim ticket bai komai ba. Haba, ai musulmi an san shi da wayo da ilimi da wayewa. Ya kamata a ce idan mumuni bai kamata a cije shi sau biyu ba. A ina, duk mutumin da ya ga an yaudare shi sau biyu, to wawa ne. Allah samu dace.
To fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa a halin yanzu rikici fa tsakanin Amurka da Iran yayi kamari a wannan mashigin na Hormuz. To amma dai kada na cika ku da surutu, bari in gaya muku abin da ya faru a yau yau ɗin da 14 ga watan August a gurguje. Rikicin ya riga da ya ɗauki sabon salo a inda Amurka ta kawo wasu rundunar jiragen ruwa na aljanu, wato Ghost Fleet, wanda babu ɗan adam ko ɗaya a cikin wannan jiragen. Komai na cikin jirgin nan da artificial intelligence yake aiki, yayin da suke tsare da mashigin gaba ɗaya. Amma fa ita ma ƙasar Iran ta fusata, shi yasa kuka ji na ce muku rikicin ya ɗauki sabon salo. Dakaran nan na juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran wanda aka fi sani da IRGC sun fito da gungun ƙananan jiragen ruwa masu masifar gudu tamkar kudan zuma, suna zagaye waɗannan dakaran na Amurka. Babban abin da masana kimiyyar yaƙi suke gudu a nan shine idan har abin nan ya ci gaba da yin kamari a wannan mashigin, hakan ba zai iya sanadiyar ɓarkewar yaƙin duniya na uku. Amma daga ƙarshe, shin kuna ganin tsakanin wannan Ghost Fleet ɗin na ƙasar Amurka, wannan rundunar jiragen yaƙin, da kuma dabarun yaƙi irin na ƙasar Iran, wanne ne kuke ganin zai yi nasara? Sannan ina mai tunatar da mutane cewa yau Juma'a ana so a yawaita salati da fiyayyen halitta, kuma idan an samu dama a karanta Suratul Kahfi, wanda zai iya ya karanta complete surar. Idan kuma ba za ka samu dama ba, ka karanta ko da ayoyi 10 ne na farkon Suratul Kahfi. Sannan game da maganar PalmPay da ne muku jiya, nace da akwai wani sabon tsari da ya fito wanda suke bada offer ta 20,000 ko 10 ko kuma 5,000, irin dai abin da suka yi a shekarun baya. Sun zo da sabon tsari. Gaskiya ba su yi min magana, sai dai mutum ya min magana a DM. Idan a TikTok kake kallo na, kawai ka shiga DM ɗina na TikTok kai min magana, ni kuma zan yi accepting ɗinka, sai in tura maka da phone number ɗina, mai magana a can tura ma da link ɗin. Idan kuma a Facebook kake kallo na, to sai dai ka je can gurin message inda ake amfani da messenger ɗin nan, ka tura min sako ta nan, zan tura ma da number ta saboda privacy. Daga ƙarshe, kada ku manta da shirin wannan bidiyon ne naku official yake ko kuma ku ce farfesa yake. Ma da ku a bidiyo na gaba. Kada a manta da wannan salatin.